Yake da al'amarin Paws. Kamar yadda kuka sani, Paws yanzu haka exchanger sun yi magana akan listing ɗinsa. Ɗaya daga cikin manyan tier 1 exchange wanda ta yi magana akan ranar da za a yi listing ita ce Bybit. Assalamu alaikum wa rahmatullah, ‘yan uwa, barkanmu da warhaka. Sannunmu kuma da sake kasancewa a wannan sabon bidiyon. So kamar yadda kuka sani, bidiyon namu zai yi bayani akan a date da shi Bybit ta sa, wanda already na muku bidiyo wanda date aka sa on 16 za a yi listing na Paws, 16 ga wata. Idan ba ku mance ba, a shekara da ta gabata 2024 an yi listing ɗin Notcoin a 2024, wato 16 ga watan April. A last video na wanda ne nake ce muku kafin a faɗi rana, har nake ce muku ni fa ina tunanin mutanen nan za su yi listing ne ranar 16 ga wata, kuma sai hakan ya tabbata duba da yanayin da na ga suna yi, kuma na tabbatar da kusan abin da suka yi kusan haka Notcoin suka mana. So Allah ya tabbatar da alkhairi, ya sa hakan shine mafi alkhairi. So ta tabbata da za a yi listing ɗin Paws a 16 ga watan April, wanda yau muna kusan 11 ga watan April ko in ba na mance ba. So saura kwana 5 kenan zuwa 4 kafin a yi listing na wato Paws. To Allah ya sa ya fito da daraja sosai, ku samu amin a comment section. Yawwa, so kamar yadda kuka sani, idan muka shiga Twitter handle ɗinsu za ku ga maganganun da suka yi akan listing ɗin, wanda listing ɗin ya biyo baya ne bayan da Bybit ta yi wani page, ɗaya daga cikin developers na Bybit ya yi magana akan listing ɗin da kuma har da banner da suka sa akan listing ɗin, wanda dai ba mu ji daga official page na Bybit ba, amma tabbas dai su Paws sun sanar mana da cewa ranar 16 ga wata za a yi listing ɗin Paws, wanda na muku bidiyo jiya, ga wanda suka kalli bidiyon ɗinmu na jiya sun gani. Sannan akwai wanda har yanzu suna kallon wannan bidiyon, ban san me yasa ba za ka taɓa subscribe ba, ko ban san me yasa ba za ka yi liking ba. I think zai ɗan taimaka maka wurin da mun ɗaura sabon bidiyo YouTube su tura muku notification. Sannan ga wanda suke so su join Telegram group ɗinmu, link yana comment section ko a description na wannan bidiyon. Almuhim dai ma na sa link ɗin a comment section. Yawwa. Bari mu yi searching na shi Bybit, wato page ɗin ga da na ce muku, a ɗaya daga cikin developers na Bybit wanda ya posting akan tabbacin listing ɗin Bybit ɗin a ranar 16 ga wata wanda zai gabata insha Allah a nan da ba da daɗewa ba. Wannan Bybit official page ne. So ga official page ɗin nan. So wannan ba wannan page ɗin ba ne. Na ga wannan Bybit. Yawwa. So I think wannan guy ne. So already ma na yi posting a cikin group, idan ba ku gani ba za ku iya zuwa ku gani, wanda post ɗin ya tabbata cewa on 16 ne za a yi listing ɗin shi wannan post ɗin. So ko da dai ban gani ba, bari in koma Telegram group ɗinmu. Kamar yadda na faɗa muku, yana da muhimmanci mutum ya join Telegram group ɗinmu, wanda link ɗin shi yana comment section, saboda insha Allahu muna sa rai ga wanda suke ciki akwai kyaututtuka da muke nan muna ta ƙudurin mu ga cewa mun yi wasu giveaway a cikin wannan group ɗin, wanda mutane za su iya samun wannan giveaway ɗin. Za ka iya taɓa link a comment section ko a description na bidiyon. So bari mu je Telegram group ɗinmu. Idan ka zo Telegram, ko da a ce baka taɓa link ba, idan ka zo Telegram ka zo wurin search bar. Idan ka zo wurin search bar, ka yi searching Musti Tech kamar haka. Kamar yadda kuka ga na rubuta Musti Tech, double E ne. Kun gani haka. Yadda na kun ga sunan yadda yake MUSEE ne, sannan TECH. Kun gani, gashi nan ina yawo da mouse a sama. So wannan shine, kun ga wannan post ɗin shine suka yi, wanda suka ce "Paws is coming", wanda za a yi listing ɗin Paws a ƙarfe 11 UTC. To UTC daman bambancin mu da shi awa ɗaya ne. So kun ga idan dai har za a yi listing UTC ƙarfe 11 a spot na Bybit, so za a yi listing a Najeriya ƙarfe 12 na rana a ranar 16 ga wata. Wannan watan Bybit za su yi listing ɗin Paws, wanda na faɗa a group, wanda har na samu react da sauransu. So kuɗi is coming, Paws is coming. So Allah tabbatar mana alkhairi. Kada ku mance ku sa mana amin amin a comment section da Allah, kuma na fatan alkhairi da kuma fatan cin nasara a kowane abu da muka sa gaba. Ba ma wai iya Paws ba, kuma ku yi ma kanku fatan nasara akan duk wani abu da kuka sa a gaba na alkhairi. Allah ya tabbatar mana alkhairi kuma Allah ya sa mu dace. Insha Allah duk wani posting da suka yi nan gaba, so a shirye nake da ku ga na zo na yi muku posting, kuma na tabbatar da cewa a update ɗin ya bayyana, kowa da kowa ya ji. Wassalamu alaikum, mu haɗa next video. Kada ku mance da subscribing da liking da sharing ɗin wannan channel ɗin, saboda it's very important a ce wasu sun amfana, kai ma kamar yadda ka amfana. Sannan kada ku mance link na Telegram ɗin yana comment section ko a description na wannan bidiyon. Wassalamu alaikum, mu haɗa next video. Allah ya sa mu dace.